Mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, ya yi gargaɗin cewa dimokuraɗiyya na gab da rushewa a Najeriya matakar aka ci gaba da tafiya irin wannan hali da ake faɗinta a baki amma a gaza aiwatar da ita a zahiri. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC na ci gaba da zaƙulo bayanai kan irin zargin da take wa tsohon ministan sufurin jiragen sama Sanata Hadi Sirika kan zarge-zargen bayar da ayyukan kwangila da kimar su ta haura naira biliyan 19. Waɗannan da ma ƙarin wasu batutuwan siyasa za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Nura Garba ke muku barka da wannan lokaci, sannu mu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya da ke bawa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya ba su dama. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, ya yi gargaɗin cewa dimokuraɗiyya na gab da rushewa a Najeriya matakar aka ci gaba da tafiya irin wannan hali da ake faɗin ta a baki kawai amma a gaza aiwatar da ita a zahiri. Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana haka ne yayin da yake jawabi wajen taron bunƙasa harkokin dimokuraɗiyya da ƙungiyoyin da ke kare dimokuraɗiyya da wanzar da ita suka shirya a birnin tarayya Abuja. Ya ƙara da cewar a halin yanzu dimokuraɗiyyar Najeriya na wani ƙadami mai hatsarin gaske wanda ko dai a amince da ita ko kuma a yi watsi da ita. Bisa yadda a cewarsa akwai buƙatar gyara matukar ana buƙatar kwalliya ta dinga biyan kuɗin sabulu a wannan fanni. Wazirin na Adamawa bai gushe ba yana mai cewa kamata ya a gudanar da wasu gyare-gyare cikin dokokin hukumar zaɓe ta ƙasa da kuma na kundin tsarin mulkin ƙasa, wadda a nan ne za a cire duk wata sadara da ta karo da yadda ya kamata shugabancin ƙasar nan ya kasance. Kana tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya zargi gwamnati mai ci ta jam'iyyar APC da amfani da wasu daga cikin jam'iyyun hamayya domin cimma bukatunta, musamman a babban zaɓen shekara ta 2027 da ke tafe. Ya ƙara da cewar shi kansa ya gana da wasu daga cikin shugabannin jam'iyyun hamayya, inda wasu daga cikinsu suka bayyana masa cewar gwamnatin ta ba su naira miliyan 50-50 kowannensu, wanda yake ɗiga aya tambayar cewar anya za a iya fafutuka domin tabbatar da mulkin dimokuraɗiyya. Sai ya ce ya rage ga jam'iyyun da ke fafutuka domin kare dimokuraɗiyya su haɗa kansu domin cimma nasara hakan, ko kuma su ci gaba da karɓar cin hanci da ke siyasantar da mutuncinsu da kuma zubewar duk wata kima da suke da ita. Wannan na zuwa ne lokacin da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ke ci gaba da zakulo bayanai kan zargin da take wa tsohon ministan sufurin jiragen sama Sanata Hadi Sirika kan zarge-zargen bayar da ayyukan kwangila da kimar su ya haura naira biliyan 19. A yanzu kotun tarayya da ke Abuja, wasu shaidu da hukumar ta EFCC ta gabatar wa kotun sun bayyana yadda tsohon ministan ya bayar da aikin gyaran filin jirgin sama na jihar Katsina ga wani kamfani da bai cancanta ba. Hukumar ta EFCC ta zargi Hadi Sirika da bayar da wancan aikin kwangila ga wani kamfani da ake zargin na dan uwansa ne mai suna Abubakar Sirika da kuma wasu mutane, wanda a cewar shaidar kamfanin ba shi da ingancin gudanar da wancan aiki. Ko da karar da hukumar ta EFCC din ta shigar gaban kotun, ana tuhumar tsohon ministan da kuma yarsa mai suna Fatima Hadi Sirika da kuma dan gidan sirikinsa mai suna Jalal Sulahamma da kuma wasu kamfanoni da har yanzu ake ci gaba da tatsar bayanai kan waɗancan shaidu. Tun da alƙalin kotun ya ɗage ci gaba da sauraron wannan ƙara har zuwa ranar 10 ga watan Maris mai zuwa domin ci gaba da sauraron shaidun da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ke gabatar mata. To wannan kenan. Idan muka da wannan jihar Jigawa kuwa, za mu fara shirin ne da yadda gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin gwamna Malam Umar Namadi ta amince da ƙarin cibiyoyin gudanar da shirin ciyarwa a yayin watan azumi da ke tafe, bayan gudanar da shirin a watan azumin da ya gabata. Watakila irin wannan mataki da gwamnatin jihar ta ɗauka ya sa ɗaya daga cikin masu kare manufofinta, Bello Garba Aliyu mai lakabin Wali Garu, ke cewar yana ɗaya daga cikin manyan manufofin gwamnatin na kula da al'ummarta.
Musamman wajen sabunta al'ummar talakawa da abubuwa na more rayuwa. Wannan tuni tun kafin zuwan azumi aka fara shirye-shirye domin a inganta rayuwar al'umma, musamman 'ya'yan talakawa mu na ƙauye. Wannan mai girma gwamna a wannan majalisar zartarwa ta jihar Jigawa da ta gabata a jiya ya sahale da ƙara wasu santocin ciyarwa na azumi kimanin guda 21. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne.
Amma a bari azumin ya zo mana a ga yadda abubuwan za su gudana.
To ai azumi ya zo, tunda ana cewa saura kwana 300 da kaza, yau gashi ta kai ta kawo azumin nan ba ana magana bai haura kwana 40 ba. Wannan ba ƙaramin Abin alfahari ba ne, kuma tunani ne irin na manya, tunani ne na irin dattako na mai girma gwamnan jihar Jigawa. Hakan ta sa dukkan wasu mukamai wasu daga sassa muka ganin mutanen arziki wa'annan ko da yaushe ba su da buri illa su tabbatar da cewa an inganta rayuwar al'ummar jihar Jigawa. Hakan ta sa a yau muka hangi mai girma kwamishinan ayyuka na jihar Jigawa, Injiniya Gambo Sha'ibu Malam, Sarkin Shanun Dutse, kwamishinan ayyuka na jihar Jigawa, a yau ya fita da tawagarsa da PS ɗinsa da sauran makaraban gwamnati wa'anda suka fita domin tabbatar da ingantattun tituna a faɗin jihar Jigawa. Wannan ba ƙaramin abu
Aiki ne dama da aka ɗauke su yayi, abin ya ba ne.
Ai wasu da yawa zama suke domin su ba burinsu a yi ingantaccen abu ba, amma su wa'annan ƙwararren injiniya ne na duniya wannan da iliminsu da basirarsu da ƙwarewarsu tun daga kafa Jigawa ake ta faɗi tashi da su domin a tabbatar ana yi wa al'umma abin da ya dace. Yau ta sa ya ɗebi tawagarsa domin tabbatar da cewa ana ingantattun tituna a jihar Jigawa. Hakan ta sa mai girma gwamna ya zaƙulo shi ya bashi kwamishinan ayyuka na jihar Jigawa, Injiniya Gambo Sha'ibu Mala. A hakan ta sa mai girma gwamna ya fara zagaye ƙananan hukumomi. Wannan muna kira ga al'umma waɗanda suke tunanin wasu ciyamomi na ƙananan hukumomi ba su aiki, muna tabbatar musu da cewa wannan abin zagaya yake, domin mai girma gwamna ya sahalewa ciyamomin ƙananan hukumomi domin su fito su taimaki al'umma, musamman ta ɓangaren noma. Hakan ta sa muke ƙara gaya wa al'ummar ƙaramar hukumar Dutse cewa mai girma Dr. Siba Abdullahi mutum ne da ya zo domin ya taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Dutse.
Bello Garba Aliyu mai lakabin Wali Garu kenan. Kuna shi ma Nasiru Mai Yadi Kaugama ya ci yaba gwamnan jihar ke tafa da shi, musamman ma kan irin yadda ƙudurrukan nan nasa ke tafiya yadda ya kamata.
Yadda tsare-tsarensa yake tafiya, wannan ƙudurorin 12 da ya ƙirƙira, to gaskiyar lamari wannan abin da ya yi, ya yi abu mai kyau. Ya ka daman ana son mutum in zai hau abu ya hirya abin da zai yi.
Amma suna magana cewa ayyukan ma kuna ta maimaita abin da kun riga kun faɗa mai sauraro.
Ah, to kuma Alhaji Nura, yanzu in ka tsaya ka duba abin da ake yi, daman ai ana yin sa ne a ƙar kowa ya gani, kuma dole za mu zo mu faɗa duk abin da kaga mun tako mun zo mun faɗa an yi shi ne. In ka tsaya ka duba, daman ba abin da mutane talakawa suke da buƙata a wannan jiha tamu irin ka ba su ilimi, ka ba su lafiya, ka inganta musu rayuwarsu, ka kuma taimaka musu wajen noma da Wallahi do mai girma gwamna yana yi.
Don ana yin waɗannan kenan.
In ka tafi ɓangaren empowerment, mai girma gwamna yana yi. Kuma muna jaddada godiyarmu ga waɗannan 'ya'ya na mai girma gwamna. Gaskiyar lamari, wannan ciyamomi da aka zaɓa suna ayyuka iya ƙoƙarinsu. Mai girma gwamna ya kafa 'ya'ya 'yan halak, musamman yanzu abin da zan gaya ma cewar in ka ɗau ciyaman ɗina na ƙaramar hukuma ta Kaugama Usman Masaki, wallahi ni ina ga training ya ɗauka da yake kullum suna mu'amala da mai girma gwamna, to satar ansa yake samu a gurin mai girma.
Amma wani zai ce ko ya taɓa riƙe wata dama da ta bashi damar yin waɗannan abubuwa.
A to ai daman 88 ya gama makaranta, aka zo aka yi ƙaramar hukumar Kaugama 1991, kuma duk a wannan abubuwan da ya yi, wallahi Masaki duk inda ya taka za ka ga abubuwan alkhairi da ya yi.
Nasiru Mai Yadi Kaugama kenan. Daga nan sai mu je ƙungiyar nan ta Girman Ka Akwatin Kaya ƙarƙashin jagorancin shugabanta Alhajiji Bakin Jeji, da ke yabawa shugaban ƙungiyar dillalai na jihar Jigawa Alhaji Suleiman Ibrahim Bakin Jeji bisa ƙoƙarin da ya ce yana yi wajen ganin an saya musu filin makaranta.
Muna miƙa godiyarmu ga Ciyaman Suleiman Ibrahim Bakin Jeji bisa ƙoƙari da jajircewa wajen tabbatar da sayan filin makarantar Bakin Jeji Primary School. Wannan aka yi cinikinsa a Asabar da ta gabata, aka yi cinikin wannan fili. Mai girma Ciyaman ɗin dillalai Suleiman Ibrahim Bakin Jeji ya tabbatar mana da cewa wannan fili za a biya wannan kuɗi nan ba da jimawa ba. Da ƙoƙarinsa ne aka samar da wannan filin makaranta da aka yi cinikinsa a halin yanzu. Nan muna ƙara miƙa godiyarmu ga ciyaman na Dutse Local Government Alhaji Sibu Abdullahi bisa ƙoƙari da jajircewa wajen tabbatar da an gina makarantar Bakin Jeji Junior Secondary School a garin Bakin Jeji. Sannan muna ƙara miƙa godiyarmu ga Tasi Ishaq Soja bisa ƙoƙari da jajircewa, ɗan majalisa mai wakiltar Dutse a zauren majalisar jihar Jigawa, tabbatar da mallakawa Bakin Jeji wannan fili. Sannan muna roƙon mai girma ciyaman ɗin dillalai Alhaji Suleiman Ibrahim Bakin Jeji, akwai masallaci na Kamsu Salawati wanda za a gina a cikin garin Bakin Jeji. Wannan masallaci ake ta fafutukar ya za a sai filin wannan masallaci. Muke roƙon mai girma ciyaman Suleiman Ibrahim Bakin Jeji, wannan fili mun san za ka saya mana shi da yardar Allah. Shi ne yasa muke yaba maka, muke Kuma godiya a gare ka da ka sai mana wannan fili na Kamsu Salawati. Mai girma ciyaman, akwai wata baiwar Allah da ta gina mana rijiya a makabartar Bakin Jeji. Muke roƙon mai girma ciyaman, wannan rijiya a yi mata baki, a sa mata murfi, a sa mata mukulli domin yara da dabbobi.
Alhaji Bakin Jeji kenan. Idan muka je karamar hukumar Birnin Kudu kuwa, Yusuf Burumne yake gode wa al'ummar ƙananan hukumar Birnin Kudu da Buji bisa irin tarbar da suka yi wa tsohon wakilin ƙananan hukumomin a majalisar dokoki ta ƙasa, Honorable Engineer Magaji Da'u Aliyu, yayin wata ziyarar ta'aziyya da gaishe-gaishe da ya kawo a ƙarshen makon da ya gabata.
Mutanen Boji da Birnin Kudu godiya irin tarbar da suka yi wa Injiniya Magaji Da'u Aliyu, suka karɓe shi hannu biyu kuma suka yi masa fata na alkhairi, wanda mu abin ya ba mu mamaki mu mutanen Injiniya Magaji Da'u Aliyu, domin Injiniya Magaji Da'u Aliyu ba kashin yarwa ba ne, domin mutum ne mai alkhairi. Alkhairin sa shi yasa mutanen Birnin Kudu da Boji ƙauyuka suka yi tarbibi suka tarbe shi, wanda duk garin da muka je Injiniya Magaji Da'u Aliyu sai an yi get ya shiga ya ta'aziyya, ya yi kuma alkhairi a cikin duk zuciyarsa, wanda dama yana yi ba fasa yake.
Wa yanzu kana nufin cewa al'umma sun fara da sanin sauyin da suka kenan?
Ai al'umma yanzu su suka san cewar wahalar da suka ci ta alherin da aka yi musu na da, yanzu kuma suke ganin cewar wanda yake cikin PDP ma yanzu kuka yake yi, yake ina Magaji, Magaji dawo, bare mu da muka san daɗin sa muka san alherin.
Amma tarbar da aka yi masa hata kai a fito a faɗa a ce a masa tarba ta
Wannan tarba da aka yi masa, ai Injiniya Magaji Da'u Aliyu alherin sa ne zai sa a tarbe shi, wanda yayi wa mutumin ƙauye, yayi wa nagari, kuma yana mu'amala da mutanen ƙauye, wanda Injiniya Magaji Da'u Aliyu har yanzu duk akwatin da ka sani na Boji da Birnin Kudu zai iya cewa wani, zai iya kiran wani, kuma zai je da kafa sai je maka ta'aziyya, ya baka gudunmuwar aure, ya kuma tallafa wa talakawa da mutanen gari da mata da maza, wanda su ma su ne masa addu'a.
Ka ce dai al'umma sun fitar da ku kunya na tarbar da suka yi masa a wannan ziyara.
Wallahi Al'umma mu ne musu godiya, sun fidda mu kunya akan Injiniya Magaji Da'u Aliyu, domin Injiniya Magaji Da'u Aliyu ba kashin yarwa ba ne. Ko yanzu inda muka gode wa Allah, mutanen Birnin Kudu da Boji suna kira Magaji dawo, Magaji dawo. Don haka muke kira da mai girma gwamna, mu ne masa fatan alkhairi, Ubangiji shi ma Allah ya kara masa ɗaukaka, Allah ya kara haɗa kan Jigawa. Da muna kira ga mai girma gwamna, mu dai muna nan daram akan Injiniya Magaji Da'u Aliyu, mu mutanen Birnin Kudu da Boji.
Yusuf Burum kenan daga mazaɓar Kiyakon ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Ita ma Hajiya Binta daga mazaɓar Lafiya ta ƙaramar hukumar Birnin Kudu ta ce wacce ziyara ce ta bata mamaki kan yadda al'umma suka nuna musu goyon baya, ciki kuwa har da gudunmuwar da gwamnan matasa Alhaji Bashir Ibrahim Mango ya bayar.
Da ya kira ya ce mana ga abin da za a yi, ya ce yanzu za a kira guragu, makafi, kurame, za a kira su kutare, a kira su a zo matar mai girma gwamna, a gidan mai girma gwamna za a zauna da su, za su yi addu'a ranar da kwana 40 din babar mai girma gwamna da ɗansa za a yi musu addu'a. Wa'annan su ne za su yi program a yi addu'a a gidan.
Amma wani zai ce ba kya ganin a matsayinsa na jami'in gwamnati wannan dama kamar irin nauye-nauye da dama da ke kansu?
Ai shi wannan shi dama, ai dama dan na koya ne, dan na gada ne kuma hallau. Saboda haka yarin giya gada gado yayi, domin an mai tirenin mai
Amma fa akwai masu mukamai da su ma ake tsammanin tasu gudunmawar ko?
A wannan shi ya fidda kansa. Saboda haka mu Nura yanzu abin da zamu ce da mai girma SA kuma mai lakanin gwamnan matasa, ba abin da zamu ce masa a Birnin Kudu sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi. Amma muna kira da mai girma gwamna ya duba ya gani, gwamnan matasa zai riƙe mar Birnin Kudu, sai kawo mar jama'ar Birnin Kudu, domin yana kishin talakawan lokal Yana kula 'yan jam'iyya.
Yana kula 'yan jam'iyya ma tukuna?
Yanzu zancen da nake maka, bayan an gama wannan iya nan zai tara 'yan jam'iyya, mata, maza, matasa, 'yan jagaliyan nan ma ya kira su ya zauna da su, domin ya zauna su ma ya nuna musu hanyoyin da za su bi na alkhairi, kuma ya musu alkhairin, ya ba su abinci sun ci, ya ba su ruwa sun sha da lemo, sannan ya kawo ya ce ga kuɗin mota, ku hau mota ku tafi gida. Saboda haka shi gwamnan matasa, ka duba ka ga da uban gidanmu ya zo, mai girma Magaji Da'u Aliyu, wanda ya riƙe Birnin Kudu da Boji, ya shigo Birnin Kudu ran nan da ya zo, ka ce mai girma gwamna ne ya taso ya taho. Aka yi dafifi aka tare shi, saboda ya zo ya gaisa da talakawansa, kwana da yawa bai gaisa da su ba, saboda dama shi yake riƙe da talakawa. Ya zo kuma ya gaisa da su, ya musu ta'aziyar da wanda aka rasa. Saboda haka muke masa fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya mai da gidansa lafiya.
Hajiya Binta da Makashi kenan daga karamar hukumar Birnin Kudu. Daga Ga jam'iyyar PDP kuwa, na Maliya Mai Nama Galadimawa muka jiyo yana yabawa jagorin jam'iyyarsa ta PDP a ƙaramar hukumar Dutse bisa irin jajircewar da suke, har ma yake yabawa da irin karuwar da jam'iyyar ta samu.
Ina yabawa jajirtattun mutane na Dutse Local Gamma irin su mai girma Malam Sa'adu Barwa, shugaban jam'iyyar PDP na Dutse. Ina yabawa mai girma Alhaji Idi, shugaban ƙungiyar mahauta ta jihar Jigawa, wanda yake inda iya raye sai an wayi gari an ga ba jam'iyyar APC a jihar Jigawa, domin lokacinsa mai girma Sule Lamido ya taimaki ƙungiyar mahauta da naira miliyan 30 saboda jam'iyyar PDP. Saboda haka yanzu in ka kalli ƙungiyar mahauta ta yi ƙasa, ba abin da take mora a gurin gwamnatin jihar Jigawa.
Me ya haɗa ƙungiya kuma da siyasa?
In ka ji an yaba abu ya zama alkhairi. Saboda haka mai girma Malam Sa'adu Barwa a lokacinsa ginshiƙan mutane suka shigo jam'iyyar PDP, da mai girma Barayan Dutse, da mai girma Ɗan Iyan Dutse. Saboda haka waɗannan mutane sun shigo jam'iyyar PDP zan su taimaki jihar Jigawa, don su taimaki jam'iyyar PDP saboda daraja irin ta
na maliya rashin 'ya'yan jam'iyyar da kuka yi a baya yanzu shine kuke neman su kenan?
To ai wayannan mutane guda biyu da suka yi go jam'iyyar PDP sun fi mutum dubun da za su je su ga jam'iyyar APC marasa amfani. Saboda haka mai girma Barayan Dutse ya taimaki mutane, ya ɗau mutane aikin gwamnati, ya gina masallatai, ya taimaki ma'aikata waɗanda yake a unguwar Garu ba za su lissafa
ba. Haka a baya ba a ji kuna yabansa ba, sai yanzu da ya shigo PDP.
To ai dama yaban gwani ya zama dole, tun da ku ya shigo don taimakon al'umma, yanzu dole ne a yaba mar. Nake yabawa shugaban mazaɓar Katika na jam'iyyar PDP, wannan ginshiki ne a gurin Alai Ɗashir Madaki Katika da Alhaji Audu Malam, wayannan jarumai ne na Ɗashir Madaki Katika, amana ce. Saboda haka muke yaba wa jajirtattunmu. Kuma in ka kalli jam'iyyar PDP nan alkhairi ce. Yau in ka kalli gwamnatin APC ta gaza, ka kalle ta a Dutsen nan me ake yi? Ba wani aiki da yake gabata a gurin gwamnati, jihar ta tsaya, ba wani ci gaba.
Na Malami Nama Galadimawa kenan daga jam'iyyar PDP. Idan muka sake komawa jam'iyyar APC, Awalu Zubairu Sindimina muka jiyo yana yabawa shugaban ƙaramar hukumar Birnin Kudu Muhammad Uba mai lakabin Bilda da kuma tuni kan wasu muhimman ayyuka da ya ce yana buƙata a yankunansa.
Godiya da kuma tuni ga mai girma zababben ciyaman ɗin karamar hukumar Birnin Kudu, watan Bulda, wanda ake masa kirari da Raba Gardama, kamar akan ayyukan alheri da yake yi. Sannan kuma muna gode Allah subhanahu wataala da Allah ya bamu shi, sakamakon rashin da muka yi a baya ya zo ya cike mana wannan gurbi. Sannan kuma ina miƙa godiya ta ga mai girma zababbe Honorable Siraji Shehu Sindimina, sakamakon ayyukan alheri da yake da kuma roƙe-roƙen abin da yake yi na alheri ga mai girma gwamna da kuma ciyaman ɗin karamar hukumar Birnin Kudu.
Amma wani zai ce a matsayinsa na zaɓaɓɓu ko kuma wakilan al'umma da aka amince da su, ai kamar ba sai an yaba musu ba.
Eh to ai yabon gwani ya zama dole, sakamakon da haka muka nema muka rasa, kuma yanzu shi muka samu. Kaga dan saboda haka dole a fito a faɗa, idan ka yi abin alheri a faɗa, idan na tsiya ma kai akasin haka a faɗa. Amma mu dai muna ikirari da kuma mubaya da goyon baya irin wannan tagomashi da kuma alhini da kuma sannan alheri da Ubangiji da ya bamu waɗannan mutane.
Kamar me kuke so to a yi muku, tunda ka ce godiya da roƙon iri?
Eh, akwai masallatai, sannan kuma akwai wasu ayyuka kamar hanya da kuma ɗaukar ma'aikatan nan da aka yi, da na lafiya da na kuma makarantu da sauransu.
Kamar kuna so kenan a shigo da al'umma garin Sindimina da mazaɓar Sindimina cikin al'amuran da ya shafi waɗannan fannoni?
Eh, gaskiya wannan fannin ma sai dai godiya, sakamakon wasu sun shigo, wasu kuma suna kan hanya. Shine muke kirari ga mai girma zababben ciyaman ɗin karamar hukumar Birnin Kudu da ya duba wasu ayyuka mashimmai guda biyu, su ne hanyar da ta taso daga Katanga zuwa Sindimina, sannan akwai kuma tsohuwa wacce ta lalace daga Sindimina zuwa Kwatai ta tafi Shirin zuwa Malamawa. Muna roƙon mai girma Bulda da duba wannan ayyuka ya taimaka mana su.
Kuda shi ma Ashir Mustapha daga garin na Sindimina ya ce ya ba wa gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ke tafa da shi tare da mika wasu buƙatar al'ummarsa.
Na gode wa zaɓaɓɓen gwamnan mu Alhaji Umar Namadi sakamakon gyaran hanya da ya mana da ta tahi daga Kiyawa zuwa Birnin Kudu. Wannan hanya dai da muna shan wahala sosai, amma gaskiya tsakanin da Allah yanzu ana aiki sosai, dan daga cikin kaso 3 an yi kaso 2. Baya da haka akwai ayyuka da suka shigo cikin mazaɓar Sundimina kamar masallatai da islamiyoyi da kuma malamai da ya iba na asibiti da kuma malaman makaranta. To alhamdulillah, wannan shugaban ƙaramar hukuma na mar godiya, Ubangiji Allah ya taya masa, Ubangiji Allah ya kara masa matsayi.
Kamar waɗannan ayyuka da kuka nema ko kuke so a shigo da al'ummar waɗannan zagaya, ya muhimmancin su yake a wajen ku da kuma al'ummar da suke zagaye na ta wannan wurare?
To alhamdulillah, Sai Sundumi ne dai babban gari ne, kowa ya sani, tana da babbar kasuwa, kuma sannan ga asibiti. Wasu ba hanya da, amma sakamakon muna so a yi mana hanyar, idan aka yi mana hanyar za a samu sauƙin zuwa asibiti, za a samu sauƙin zuwa kasuwa. To shine muke ganin wannan abubuwa da aka yi ya cancanta mu yaba musu.
Girman garin da harkar tattalin arziki da sauran abubuwa yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da ya sa kuke son shugabannin su yi muku.
Saboda haka ne ma yasa muka zo cikin gidan rediyon nan muke yaba musu, kuma muke roƙon Allah, muke roƙon su da su taimaka a ce wannan hanyoyi da aka ambata sun yi mana.
Kamar kuna da tabbaci da aiki nan?
A insha Allah. Saboda haka a yanzu ma haka an fara wata, an fara wasu ma daga ciki. To shine muke so wa'annan wanda muka kamar wacce ta tashi daga Sundumi na zuwa Kwatai, alhamdulillah wannan hanya ce ta ban jama'a, akwai Fulani, akwai Hausawa, kai akwai yarurruka dama suna zuwa kasuwar Sundumi kuma suna zuwa asibitin Sundumi. Sannan akwai hanya da ta tashi daga nan Sundumi zuwa Katanga, ita ma muna roƙon shugaban ƙaramar hukuma ya taimaka yi mana wannan hanya.
Ashir Mustapha Sindimi na kenan. Daga karamar hukumar Goran kuwa, Zayyana Halar Dangulan muka karɓi bakuncinsa da ke martani kan wani da ya ji yana sukar ɗan majalisar sabe wakiltar mazaɓar Fagan a majalisar dokokin jihar Jigawa, wato Honorable Yahaya Zakari.
Game da wani ɗan Fagan constituency wanda ya zo yake kalubalantar Honorable Yahaya Zakari Kwarko akan aikin masallacin da ya yi. Ba kai kamata ka kalubalance shi ba, al'umman mutanen Kwarko su ya kamata su zo su kalubalance shi akan wannan aiki da ya yi.
Amma shi ma faɗan Fagan constituency ne.
Eh, shi ɗan Fagan constituency ne, amma maganan da nake da kai yanzu ma yau ɗin nan mutanen garin su Giraje ne suka zo wa mai girma Honorable Yahaya Zakari Kwarko murna game da aikin sola da ya musu, is over 150,000, 150,000 da ya musu gyaran sola na ruwa da famfuna na cikin garin Giraje ne. Kai garin kai wannan wanda ka zo kake kalubalantansa, mutanen garin ku yanzu nan suka zo suke yi wa mai girma godiya akan wannan aiki da ya musu. Ka san da cewa kenan wannan ba wai ka zo ne kana kalubalantarsa saboda al'umma, saboda ka zo ne kana kalubalantarsa saboda biyan buƙata na karan kanka. Kuma sannan kar ka manta cewa shi wannan wanda yake turowanka ni shaida ne, ba irin sa'in san da ba ku yi da shi ba akan ka buƙaci wani abu na karan kanka irin wannan bai yi ma ba. Kuma sannan bayan nan ka ce min ka dawo gidan mai girma Honorable Yahaya Zakari Kwarko, kuma minas ne ba abubuwan da mai girma Honorable Yahaya Zakari Kwarko ya ma. To amma saboda butulci yanzu ka zo wai shi ka zo kake suka saboda wata biyan bukatan karan kanka na lokaci guda da bai ma ba. Ka sani cewa mu mun sun kai ba dan siyasa ba ne, kai fa mawaki ne fa, mawaki. Kuma kaga mawaki in ya je ba amar abu ba ko ma me zai iya zuwa faɗa. Kuma kar ka manta cewa muna sune da cewa shi wakilin naka har yanzu yana gidan 'yan majalisu saboda abun kunya. To idan mafarki yake ma tuna wannan ba gidansa ba ne, ya tattara ya fita daga gidan 'yan majalisu ya je idan ina zai je ma ya samu ya zauna, je ya zauna.
Zayan Haladu Dan Gulam kenan daga karamar hukumar Gwaram. Idan muka sake komawa karamar hukumar Birnin Kudin, mai ba gwamnan jihar Jigawa shawara kan harkokin ilimi a karamar hukumar, Alhaji Bashir Ibrahim Mango mai lakabin gwamnan matasa, ke shan godiya daga Amina Birnin Kudu bisa wani tallafi da ta ce mata.
Ina gode wa gwamnan matasa da yake taimakawa al'ummar jama'ar Annabi saboda abubuwan da suke faruwa, wai wannan ba shi da shi, wannan lalura. To ina fama da lalura ta kansa, ya taimaka min, Allah ya taimake shi. Ɗana yana makaranta ya daina saboda yanayin ba ni da shi, ya shigo cikin lamarin ya taimaka, Allah ya taimaka mar, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara dafawa. Mun gode, mun gode, ba abin da za mu ce da gwamnati matasa sai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya.
Shi ma Ibrahim Umar Birnin Kudu ya ce irin waɗancan ayyuka da gwamnan matasan ke yi ya ba shi damar zuwa domin yaba masa.
Bisa wani abu da ya yi na gani kuma ya bani mamaki, wata baiwa Allah wallahi kai take gaya min abin da yake damunta, amma ta kasa gaya mai, take cewa ma ya taimake ta, ya taimake ta, bata san adadi ba. To saboda abin ya ci tura ba mai mata, ga ta maraina kuma babu miji, ta zo take da gaya mai ga abin da yake damunta, wato tana da wata lura ciwon kansa. Amma ka Alhaji Bashir Mango gwamnan matasa ya ɗauki nauyin wannan magani, aka je aka siyo mata shi, kuma daɗin daɗa ma ta daɗa gaya mai ɗanta yana nan shi ma maraya ne, ko firamare ba yi, bisa halin da suke ciki, saboda yaron shi yake zuwa yake nemo musu abin da za su ci, ko kara ko ya je shi ya yi garo ya kawo musu. Nan ma ya daɗa cewa ta turo shi za a mai da shi makaranta, duk abin da ake yi za a yi. To mu wannan gwamnan matasa ba abin da za mu ce mai sai godiya. Kuma sannan dukkan wani musulmi da ya ji wannan abu muna neman addu'arsa ya dinga wa an yi addu'a a sa Alhaji Bashir Mango gwamnan matasa, Allah ya kare shi daga sharrin mai sharri, Allah ya kara mai sutura, Allah ya kara mai lafiya da nisan kwana, kuma Allah ya kara buɗa mai, Allah ya daɗa haskaka al'amuransa. Kuma muna daɗe gwamnatin jihar Jigawa addu'a Bisa abin da take da ƙudiri na alkhairi, Allah Ubangiji ya bata iko, ya bata iko. Kuma Alhaji Bashir, Allah ya ƙara mai buɗi, Allah ya ninka suturarsa, Allah ya wadata shi.
Ibrahim Umar Birnin Kudu kenan. A madadin dukkanin abokan aiki, Muhammad Aminu Umar Shuwajo, Basir Ibrahim Garu da Sani Shafi'u Katanga, sai kuma injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani da GI Suleiman da suka sarrafa na'ura. Nura Garba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.